Kamar wato ƙarin bayani ko kuma ta'aliki ne mai ƙarfi ga abin da farkon sura ta kawo, ta yi bayani na ashabul ukhdud, wa'annan ma'abuta masu rami, ma'abuta keken rami, wanda suka kunna wuta suka dinga azabtar da muminai, kamar yadda ayoyin suka yi nuni zuwa haka. To kuma sai Allah a cikin wannan ƙarshen sura Allah yake nuni ga cewa shi fa duk azzalumai irin waɗannan, wato ta dama Allah yake ba su, amma sanda Allah ya tashi kama su kuma, to babu wanda ya kuma ya cece su. To shine Allah sai ya fara da bayanin inna batsha rabbika la shadid, ko shine Allah ya yi mana bayani a irin kamun da yake wa wato makiya manzanninsa, makiya kuma masoyansa, kamar su wancan ashabul ukhdud, yanda suka nuna kiyayyarsu ga masoya Allah waɗanda suka yarda Allah Allah ne. To Allah ya ce inna batsha rabbika, haƙiƙa damkar Ubangijinka ya Rasulullah, la shadid, lalle mai tsanani ce. Damkar Ubangiji mai tsanani ce. A lokacin da Allah ya tashi kama wani kangararre azzalimi, to ba ƙaramin kamun Allah yake masa ba. Allah ya masa kamun da ya kama shi ba zai iya kwata kansa ba, abinda ake cewa kamun kazar ku. To Allah ce mai tsanani ne. Allah ya ci da nuna ikon nan nasa, ya ce innahu, hakika Allah, huwa yubdi'u, shine yake farar da komai, yake farar da halitta, wa yu'idu, kuma yake kuma dawo da ita, ya samar da komai, kuma in ya rasa ɗan abin an rasa shi ya dawo da shi. Allah ta'ala yana nuna maka cewa shine yake yin halitta daga babu, kuma da yubdi'u yake kirkira daga babu ke yin halitta, wa yu'idu, kuma shi ke dawo da halittar nan bayan ta mutu, bayan ta ƙare, sai kuma ya dawo da ita. To shine mai wannan. Kuma wa huwa al-ghafurul wadud, shine mai gafara, shine al-ghafuru mai gafara, kuma al-wadudu mai bayyana ƙaunarsa ga masoyansa da kuma girmama su. Kaga wancan da Allah ce inna batsha rabbika la shadid, nuni ne akan irin abin da irin su ashabul ukhdud ɗin nan, wanda suke rami ɗin nan, irin su Allah in ya kama su suna raina kansu. Da kuma ce wa huwal ghafurul wadud, to yana mana nuni a bisa waɗanda aka dinga azabtarwa din. Shi mai gafara ne kuma mai bayyana su ƙauna shi da soyayya gare shi, domin ai daga nuna ƙaunarsa ne ga bayi yake girmama su, kake samun wani girma da al'amura na ban mamaki da yake bayyana ga bayan Allah. Isa za ka samu Allah ta'ala yake ba wa manzanninsa mu'jizozi, yake ba su kuma al'irhasat tun kama a turo su ga annabawa, kuma yake ba wa masoyansa kuma karamomi, wanda a ciki soyayyar Allah ne. Allah yana son ka, sai Allah ya girmama ka, ya baka karamomi, ya baka busharori, ya dinga kiyaye ka da dukkanin abin ki. Idan mutum ya samu yardar, ya samu soyayyar Allah, to ya gama samun komai. Wannan akwai ishara ga abin da ya faru ga wayancan bayan Allah mummunan can, kamar shi wannan yaro da Allah ya nuna ƙauna gare shi, aka kasa kashe shi, sai da ya faɗi yadda za a kashe shi din sannan aka iya kashe shi. To wannan ina nuna kan cewa soyayyar Allah ga bayi, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa idza sahha minka al-wuddu fal kullu hayyun wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu. Yace idza sahha minka al-wudd, idan soyayya ta inganta da wurinka ya Ubangiji, to fal kullu hayyun, komai ma mai sauƙi ne. Aka ce Allah yana son ka, to komai ma mai sauƙi ne. Saboda me? Wa kullu alladhi fawqa at-turabi turabu, domin duk abin da yake doron ƙasa, wannan Ƙasa ne ba a maganarsa in ana maganar alhayyul qayyum.
Allahu Akbar.
To idza sahha minka, wani kuke cewa idza niltu minka alwudd, in na samu soyayya daga wajenka ya Allah, fal kullu hayyin, kuma mai sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sanya mu cikin masoyanka. Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda kake ƙauna kake girmamawa. Allah ka sa daga cikin bayanka wanda kake lamunce musu. Ubangiji Allah ka dora maka tafarkin tsira. Allah wa huwa al-ghafur, Allah shine mai gafara, al-wadud, mai nuna soyayya, ƙauna da soyayya ga masoyansa. Zul arshi, shine ma'abocin al'arshi. Ma'ana Allah shine ma'abocin komai, shi ya samar da komai, shi ya halicci al'arshi, ya halicci waninsa. Amma yana Allah na cewa zul arshi saboda shine mafi girma a cikin halittun Ubangiji, wanda shine ya fi sammai da ƙasai girma. Shi sa Allah ke cewa ma'abocin al'arshi. Almajidu, Allah wanda yake mai cikakken mai girma da ɗaukaka. Fa'alun lima yurid, Allah shine mai aikata abin da yake so. Allah yana aikata abin da yake so. Abin da Allah yake so shi yake wanzuwa, abin da Allah ya hukunta shi ke zartuwa. Babu wanda zai yi ta'aqibi wa hukuncin Allah. Allah ya ce eh, wani ya ce a'a, ba zai yiwu ba. Allah ya ce a'a, wani ya ce eh, ba zai yiwu ba. La mu'aqiba li hukumi, babu wanda zai warware abin da Allah ya hukunta, ba kuma wanda zai mayar da abin da Allah ya hukunta. Shine ma'ana fa'alu lima yurid, mai aikata abin da ya so, abin da ya so shi ke yiwuwa. Wata an rawaito sai da Abubakar As-Siddiq sanda ba shi da lafiya, yana rashin lafiya, aka ce shin, aka ce ya halifa Rasulullah, wai shin likita ko ya zo ya duba ka? Likita ya duba, ce likita ya duba ka? Sai ce na'am, ya duba ni. Yawwa, to me ce da kai? Ya ce ya ce min inni fa'alu lima yurid. Ya ga likitan da yake ne, mukamin sa ne, mukami ne bayan Allah, wani mukami nasa. Ya ce likita ya duba shi, yana nufin Allah. Me ce da kai? Ya ce inni fa'alu lima yurid, ni mai aikata abin da na so ne. Saboda ya riga ya san cewa ajalinsa ya zo. Ya ce ni fa'alu lima yurid. To bayan Allah ya yi mana wannan bayani, to Allah sai ya ce, sai Allah yake faɗa mana waɗannan fa ashabul ukhdud ɗin nan da Allah ya ce inna barsha rabbika la shadid. Bari a baka labarin wasu wanda Allah ya yi musu irin wannan kamu din. Allah ce hal ataka hadithul junud, shin labarin runduna bai zo maka ba? Shin ya Rasulullah, labarin runduna bai zo maka ba? Aka yi tambaya don begantar da mai sauraro, shin ba ka da labarin abin nan masu rundunoni? Wasu waɗanda suka yi runduna, suka yi ƙarfi don su yaƙi masoya Allah, da Allah ya ce inna barsha rabbika la shadid, to ai ga wasu. Da Allah ya ce wa huwa al-ghafurul wadud ɗin nan, to akwai waɗanda Allah bayansa ne yake son su, wasu azzalimai suka nufi za su afka musu, bai ga inda Allah ya musu ba. Shine hal ataka hadithul junud, shin labarin runduna bai zo maka ba wanda Allah ya fata-fata da su? Su ne Fir'auna wa Samud, shine Fir'auna da Samudawa. Fir'auna da Samudawa an kawo waɗannan mutane, wannan jama'u guda biyu, saboda su suna da alaƙa mai ƙarfi ko suna da dangantaka da wancan ashabul ukhdud. Wancan sarki wanda suka yi wannan rami ya nemi cewa dole sai an yi mai, shine dole shi sai an yi addinin da yake so, ya hana abu Allah. Kuma an nuna masa aya ta Allah, amma wannan bai sa ya yi yabu ba. Kamar yana Fir'auna an nuna masa aya, bai sa ya ba. Fir'auna ya zo da masu tsafi, matsafa sun gano gaskiya sun yi imani, amma me ce da su? Sai ce amma duk ya kashe su. An gane ko?
Suka ce qalu la dhayr inna ila rabbina. Ka gani? Yace innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fa sawfa ta'lamun. Sun ga aya suka yi imani, ya ce sai ya kashe su. Law qatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma law qatta'annakum ajma'in. Haka yi. Shi ma wannan sarkin da ya zo ya kashe wannan yaro da sunan Allah, mutane suka gano addinin gaskiya sai suka yi imani, shi ma sai ce sai ya kashe su. Wa'annan da Fir'auna ya nuna ƙarfin mulki, irin shi zai musu azaba, ya yanke hannun dama, kafar hagu ko kafar dama, hannun hagu, sannan bayan ya yanke su, ya yi an sun sha wahalar sara a yanki a tsaga mutum hannu da kafa, bayan sun sha wannan kuma yasa kuma ya tsire su mummunan azaba da yayi wannan ya ba su tsoro. Suka ce faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya inna amanna bi rabbina liyaghfira lana khatayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Imani suka yi. Shi ma wannan sarkin abin da ya faru kenan. Da ya hada wannan wuta din, ya ce zaka dawo addinin sarki ko zaka ce zaka bi ubangijin wannan yaro? Ga wuta tana ci a babbaka, sai mutum ga mutum ya ce ina abin nan, ina bin ubangijin wannan yaro, sai a ci da shi. Amma wannan bai sa sun yi imani ba, wannan bai sa sun kafirce ba. To shi ma wannan Fir'auna, sai Allah ya kawo ya ce Fir'auna wa Samud. Ai abin da wannan sarkin yayi, ai shi ne irin abin da Fir'auna yayi. Amma ya Fir'auna yake lokacin da ya zo ya nufin zai gama da banu Isra'ila, ina nufin ina so ya kashe Annabi Musa, me faru gare shi? Ya nufin zai kashe annabin Allah, Annabi Musa za ka kashe? Bayan Annabi Musa wato bawan Allah ne, Allah yana ƙaunarsa, ga abin da Allah ya masa. Haka na masu ma Samudawa sun nuna kan cewa sun isa, suna ganin suna da ƙarfin da za su ja daga da Allah. Allah ya musu fata-fata. Fir'auna wa Samud, haka Allah ya yi. Haka Allah kuma wannan sunnar Allah ce. In Allah ya tashi kama mutum sai ya kama shi. Kamar yadda ‘yan uwa da dama suke ganin abin da ya faru kwanan nan na gobara ƙasar Amurka, shi ma yana daga cikin inna batsha rabbika la shadid. Domin Allah bai ce an daina ba. Musamman munasaba guda biyu da wasu ke da mutane suke ganin cewa anya wannan gagarumar gobarar nan ba sakamakon wancan abun ba ne ba. Inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafurur wadud dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Domin munasaba ta farko, wato shugaban Amurka Trump ya nuna zalunci. Zaluncin da ya nuna Falastinawa da Isra'ila, a shiga garin Falastinawa a karkashe su, a azabtar da su. Waɗanda suke shiga suke kashe su ɗin, su kuma 'yan Hamas suka kama su. Mutum ne ya zo yana kashe maka 'ya'yanka, yana kashe maka matanka, yana kashe maka iyayenka, yana kashe ka, sai ka samu dama ka kama shi, kai garkuwa da shi. Wai sai aka ce ko ka saki wannan ko kuma a yi muku wuta, abin nan wuta a kan ku. Wani ai akwai zalunci. Yace ko Hamas ta saki wato sojojin Isra'ila ta garkuwa da su, ko kuma Middle East gabaki ɗaya, ba ma wai Falastin ba, dukkanin ƙasashen wannan yanki na Larabawa za su sha wuta, wuta, wuta bisa kansu. A wannan ya maimakon ya ce ku Isra'ila ku daina kashe Falastinawa, ku daina kaza, ku daina kaza, a zauna lafiya. A'a, ku da ake kashe kuɗin nan, ku saki waɗanda suke kashe ku su ci gaba da kashe ku. Shi ne ma'ana wannan ai zalunci ne. Sai ce in ko ba yi haka ba, to in ya hau ku na Middle East gabaki ɗaya da ku Falastinawa da garuruwan da suke kewaye da ku na Larabawa, wuta bisa kanku. Aka ce wannan munasaba ta farko. Munasaba ta biyu, ita wannan lokacin taro da aka yi a wannan abin da Los Angeles ɗin ko taro da aka yi, aka ba wa wasu lambar girma Suka zo suna godiya, wannan ya godiya, wannan ya gode wa iyayensa, wannan ya gode waye. Wani ta tashi yin ta'aliki, ta yi wa Allah wato gadara, ta yi wa Allah fitsara, aka nuna Allah bai isa ba, aka ko Allah ma kaza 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 kaza, mun ruwa daɗi. To Allah kuma sai kan cewa shi fa'alun lima yurid. Wuraren da ake nuna sun fi ko ina gidaje ne waye, to Allah sun fi irin shi kuma Allah ne. Ta faɗi wannan magana wa shi gari sai Amurka sai gobara tashi a garin da aka yi wa Allah izgili da shi. Allah ma ba shi da gida a wajen ko? To a gashi nan wane mutum. To ana ganin wa'annan maganganu guda biyu suna da alaƙa. Kuma wannan istinbadi da jama'a suke yi, istinbadi ne wanda yake waji, wanda za a yarda da shi. Ba don komai saboda ba za ka kwatanta ka ce wannan gobara ai irin kamar gobara ce wanda aka yi a kasuwar Kurmi ko a Sabon Gari ko aka yi ta a gari kaza. A'a, ai wannan gobara ba irin wannan bace ba. Dalilai ne na farko, so isar wanda aka yi wa. Amurka ana ganin sun isa. Suna ganin su ne idan irin wannan gobara ta tashi ko 'yan mintuna kaɗan saboda ci gaban technology an gama da shi. To amma ba iya gama technology bai amfani ba. Wannan yake nunawa an isa. Amma idan kai an zo kasuwar Kurmi wuta ta kama, kai ruwan za ka shi ma ba ka da shi ma. Ballantana su suna ganin sun buga chemical ne na musamman, 'yan mintuna kaɗan. To amma abin ya gagara. To lallai aya ce wannan. Ba gobara ce irin ta yaku bayi ba, wanda aka saba yau da gobe ana yi. A'a, wannan ta musamman ce. Kamar yadda Allah ta'ala ya dilmiyar da Fir'auna ko a cikin kogi. Mutane ne suke dilmiya a cikin kogi. Mutane ne suke zuwa da jirgin ruwa su dilmiya a cikin kogi. Amma ka san na Fir'auna ai na musamman ne ko? Ba irin wancan ba ne ba ko? To shi ma wannan na musamman ne. Inda Amurka take ganin ta kai a mana. Abu na biyu kuma shine girman gobara. Girman gobara da kuma guraren da ta laƙume da kuma irin dukiyar da ta cinye. Ba irin ta ta kasuwar Kurmi ba. An gane ko? Irin kuma abu na uku kuma girman yanda gobarar ta ci. Ba guri ne ɗan ƙarami ba, gurare ne masu girma. Kuma aka ɗau lokaci. Abu na huɗu kuma saurin yanda ta dinga ci. Wannan abu ne da kai ne gani ka san cewa wannan gobarar ba irin sauran gobara ba ce. Wannan gobarar ta musamman ce. Kuma wannan yana da alaƙa da maganar wannan tantiriyar wanda ke wa Allah rashin kunya, da kuma maganar kuma zalunci da wannan bawa ya yi. To Allah ya ce, "Inna batsha rabbika la shadid." Kafin ka je kai wa Middle East ruwan wuta, to kai an fara maka ruwan wuta. Wurin da aka ce ko Allah kaza, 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 to Allah ya ce, "To na gode wajen." Sai yaya kuma? To ayoyin Allah ba sa karewa. Allah ya ce, "Balil ladina kafaru fi takdhib." Ba haka da duk da wannan girma na Ubangiji da iko nasa, da yadda yake kama wanda yake kamawa, da yadda yake son wanda ya bi shi, amma alladina kafaru fi takdhib, amma waɗanda suka kafirta ba su gushe ba a cikin ƙaryatawa, suna ƙaryata saƙon Ubangiji, suna ƙaryata manzannin Allah. Amma Allah ce, "Wallahu min wara'ihim, wallahu min wara'ihim muhit." Allah kuma yana kewaye da su da kudurar nan tasa. Allah yana kewaye da su. Ma'ana suna sani ba, suna cikin kamun Allah, suna hannun Allah. Allah yana kewaye da su. Ma'ana lokaci kaɗan sanda Allah ya nufin yi musu azaba, sai ga kama ka san wani aka ce ana kewaye da shi ɗin nan. Kamar a bayani a ce mutum ne ya zo, ko ƙungiya wasu ne suka zo aka kewaye su. Kaga me ya gama kawai, kawai afka musu, an kewaye su kawai, an gama da su, a hannu suke. To kamar ana cewa, ina cewa alhalin su kuma a hannu suke. Kamar yadda aka yi wannan gobara. Wallahu min wara'ihim muhit. Bal ba haka nan ba, huwa qur'anun majid. Wannan abin da suke karyatawa shi ne fa alqur'ani mai girma. Shi ne alqur'ani mai girma.